Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya gargaɗi jami'an gwamnatinsa. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen bunƙasa harkar ilimin kiwon lafiya a faɗin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta hana biyan kuɗin fansho ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Mai Martaba Sarkin Jajiri ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa ba za ta aminta da duk wani nau'i na cin hanci da rashawa ba, ko kuma rashin tausayi daga mambobin majalisar ko ma'aikatan gwamnatinsa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne gwamnan ya jagoranci zaman majalisar zartaswa na musamman a zauren majalisar da ke gidan gwamnati a Gusau, babban birnin jihar. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ta ce zaman majalisar shine taron majalisar na farko na gwamnatin Zamfara a shekarar 2024. Ya ƙara da cewa Gwamna Dauda Lawal ya buƙaci dukkan masu manyan muƙamai, kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman da su fahimci manufarsa tare da yin gyare-gyaren da suka dace. Gwamnan ya ƙara jaddadawa majalisar cewa ba ya zo wannan mulkin don neman kuɗi ba. Haka kuma gwamnan ya bayyana cewa ba zai yarda da duk wani aiki na cin hanci da rashawa da rashin tausayi daga kowane muƙami ko ma'aikacin gwamnati ba. Haka kuma duk wanda ke da burin azurta kansa ya yi gaggawar canza shawara ko kuma ya yi murabus daga muƙaminsa cikin mutunci. Haka zalika gwamnan ya ce ba za a iya cimma abubuwa da yawa ba idan ba mu sake nazarin yanayin aikinmu ba. Gwamnan ya bayyana aniyarsa ta inganta aikin gwamnati da zai zama silar kawo ci gaban jihar. Ya kuma yi kira ga shugaban ma'aikatan gwamnati da ya gaggauta samar da wata hanya mai amfani kan yadda za a sake fasalin aikin gwamnati tare da aiwatar da shi don inganta aikin da kuma ma'aikatan. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke hukuncin hana biyan kuɗin fansho ga waɗanda suka riƙe muƙaman siyasa a ƙasar nan. Haka kuma kotun ta ƙara da cewa hakan ya saɓa wa ƙa'ida a ƙasar nan. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Kwamitin alƙalai na mutum uku sun yi muwafaƙar cewa ba daidai ba ne wasu tsirarun 'yan siyasa da suka riƙe muƙamai na shekara 8 su kwashe kuɗin ƙasa da sunan fansho da gratuity, yayin da suke barin ma'aikatan gwamnati da suka shafe shekara 35 suna aiki hannu rabbana. Kotun ta yanke hukuncin ne a ƙarar da gwamnan jihar Kogi da wasu mutum uku suka shigar. Wanda ya jagoranci shari'ar, Justice Emmanuel Agim, ya ce rashin imani ne da tausayi masu muƙaman siyasa da suka tara wa kansu ƙazamar dukiya yayin da suke aiki, su nemi kuɗin fansho da na sallamar aiki. Ya ce sanin kowa ne cewa masu muƙaman siyasa na samun albashi mai yawan gaske da wasu dama daban-daban yayin aiki, don haka ba daidai ba ne su nemi wasu kuɗaɗen ajiye aiki. A halin da ake ciki kuwa, ma'aikata da dama da suka ajiye aiki a jihohi ko ƙananan hukumomi na fuskantar matsala wajen samun haƙƙoƙinsu, wasu ma har su rasa rayukansu ba tare da sun karɓi haƙƙoƙinsu ba. Haka zalika, kotun ta ce ba daidai ba ne yadda ake barin ma'aikata cikin halin ni'yasu yayin da suka ƙare aiki ba a ƙasar nan. Rabi'atu Lawal Adam, Labaran Al'umma.
An gudanar da gagarumin bikin maulidin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gudanar da bikin ne a garin Takum da ke jihar Taraba. Wakilinmu Adamu Usman na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
An gudanar da babban bikin Maulidi a garin Takum da ke nan jihar Taraba. Bikin Maulidin na farko da ya haɗa dukkan al'umman garin Takum da ma kewaye baki ɗaya. Bikin da ya samu halartar maza da mata, malamai, sarakuna, 'yan siyasa da dai sauransu, kuma da sha'irai daban-daban masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko ga addu'an buɗe taro daga limamin Takum.
Mu da ibadan mu hadaya ga Manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi wasila. Allah ya ƙara masa mu'jiza. Allah ya ƙara Shehu Tijjani karama. Allah ya ƙara Shehu Ibrahim ɗaukaka. Allah ya ƙara mana son Annabi da Shehu Tijjani. Allah amshi addu'a mu marfaman Annabi. Duk abin da za mu roƙa a wannan fili, farko da ƙarshe, Ubangiji Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Allah gama aikinmu da karɓa. Allah ka yarda da mu da aikinmu. Duk wani damuwa Allah ka ɗauke mana. Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Sai kuma karatu daga Ƙur'ani mai girma wanda Malam Abdulmalik ya karanto mana.
مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره.
Ga gudunmawar da sha'irai daban-daban suka bayar na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mai martaba Sarkin Hausawan Takum, Alhaji Hudu Ismaila, ya nuna farin cikinsa ga waɗanda suka shirya wannan taro, kuma ya yi kira ga sauran al'umma da su riƙa koyi da wannan abin alheri.
Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, na fito ne don ɗan takaitaccen jawabi. Da farko ina fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda an sanar da ku, babban rashi da muka yi na shi babban shehu Malam Shehu Malam Suleiman Donga, kuma za a yi zana'idansa ƙarfe 3 a Donga, kuma in Allah da muna so mu halarta. Tsarin wannan maulidi da aka yi shi a fara tun da safe ne har zuwa yamma.
Ga jawabi daga babban malami Imam Ayuba Haruna.
Allah, malamai, masoya Manzon Allah, iyaye mata, maza da mata, yara da manya, masoya Manzon Allah waɗanda suka halarto wannan babban majalisi wanda babu irinsa, matuƙar ba irinsa aka yi ba, to ba fa taro da ya kai irin wannan taro, sai in irin wannan aka yi a ko'ina ne kuwa a faɗin duniya.
Daga bisani ga tattaunawa da na yi da jagoran bikin Maulidi da aka gudanar na farko, wanda dukkan al'umma suka taru domin nuna farin cikinsu. Ga wanda ya shirya wannan taron mai suna Sheikh Muhammad Na Argu, wanda ya nuna farin cikinsa ya kuma bayyana dalilinsa na shirya wannan taron Maulidi na dukkan al'umman Takum.
Sunana Abubakar Muhammad Na Argo, wanda ake kira da Malam. Amma wannan muka shirya na gari baki ɗaya a haɗu a wuri ɗaya.
Haka.
Amma kowane shekara mukan yi maulidan da bai gaza 80 zuwa 100 ba a cikin gari.
Shi ma na'ibinsa Imam Aliyu Ɗanladi ba a bar shi a baya ba, ga jawabin da ya gudanar.
Sunana Imam Aliyu Ɗanladi ne, na'ibin liman na wannan ƙaramar hukumar Takum. Farko tukuna akwai babban nasara. Babban nasara shine samun dama a haɗa al'umma wuri guda. Kuma kowa zo a cikin halin murna. Duk da cewa muna cikin baƙin ciki rasuwar wani babban malamin Shehu Masu da Donga. Amma dai mun taru ne don Allah, don Manzon Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga jihar Taraba, Jalingo.
Gwamnatin Jihar Bauchi ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen bunƙasa harkar ilimin kiwon lafiya a faɗin jihar.
Gwamnan jihar Sanata Bala Muhammad Abdulkadir ne ya bayyana hakan a garin Ningi ta bakin kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Adamu Usman Sambo, a lokacin bikin rantsar da ɗalibai 200,000 daga tsangayoyi 15 na kwalejin horas da jami'an jinya da ke Ningi. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
College of Health Sciences and Technology, Ningi.
Kimanin ɗalibai 200,000 ne suka sha rantsuwar shiga kwalejin horas da jami'an kiwon lafiya a kwasa-kwasai 15 da ke kwalejin Bill and Melinda Gates da ke Ningi, wato Health Ningi da ke a yankin Bauchi Tsakiya. Da yake jawabi yayin taron, shugaban kwalejin Alhaji Garba Usaini Dan Babasko ya ce ci gaban kwalejin na ci gaba da samuwa ne sakamakon yadda gwamnatin jihar Bauchi ke ci gaba da ba da kulawa ta musamman a harkar lafiya. Da ya leƙa ta ɓangaren ɗalibai kuwa, shugaban kwalejin ya buƙaci ɗaliban ne da su guji shan miyagun ƙwayoyi, shiga ƙungiyoyin asiri, sace-sace da sauran munanan ɗabi'u waɗanda kan iya zamantowa cikas wajen gudanar da harkokin karatunsu.
Drugs, cultism, degeneration, and other destructive vices that may hinder your path to success.
Dr. Umar Adamu Sambo shine kwamishinan lafiya na jihar Bauchi, kana kuma wakilin gwamnan jihar Bauchi yayin taron da ya kasance babban bako mai jawabi, ya ce gwamnatin jihar Bauchi na alfahari da kwalejin, sai ya sa ma kwanan nan za su ci gaba da ganin abubuwan ci gaba a kwalejin. Tun da farko da yake jawabi, sakataren dindindin a ma'aikatar lafiya a jihar Bauchi, Dr. Ali Babayo Magajin Rafin Gamawa, ya nusar da ɗaliban ne kan muhimmancin dagewa domin koyo a harkar lafiya, domin kuwa a cewarsa aikin lafiya aiki ne da ake samun lada a nan duniya da ma gobe kiyama.
Long after you are dead, the reward will continue to be following you into your grave.
Ɗalibai Ibrahim Ahmad da kuma Fadila Ibrahim sun nuna farin cikin su tare da tabbatar da bin doka da oda yayin zaman su a kwalejin da kuma bayan an kammala.
Zamowa ɗalibai a wato cikin wannan makaranta, nuna farin ciki ƙwarai da gaske.
Daga abin da iyayenmu suka ɗaura mu a kai da kuma abin da malamanmu suka ƙoƙarin su ɗaura mu a kai, na tabbatar da insha Allah babu wani matsala, za mu ba da gudummawa 100%.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gargaɗi jami'an gwamnatinsa da mambobin majalisar gwamnatin. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen bunƙasa harkar ilimin kiwon lafiya a faɗin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta hana biyan kuɗin fansho ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Mai martaba Sarkin Jajere ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantun koyar da Alƙur'ani mai girma. Idan muka dawo hutu, labaran za su ci gaba. Barka da dawowa. Wani magidanci mai suna Usman Muhammad, wanda ya ɗauki alƙawarin cewa idan dai har gwamnan jihar Kano ya yi nasara a shari'ar da aka yi a kotun ƙoli, to zai tafi Kano a kan keke domin taya gwamnan murna daga jihar Damaturu. Tuni dai wannan magidanci ya kama hanya domin cika alƙawarin nasa. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa ya aiko mana da ƙarashen wannan rahoton.
A ƙoƙarin ganin cika alƙawari na wani bawan Allah da ya ɗauki alƙawarin cewa idan shari'a ta gudana Abba Gida Gida Abba Kabir Yusuf ya yi nasara, to fa zai tafi Kano tun daga garin Damaturu zuwa birnin Kanon Dabo domin ya nuna murnarsa ga Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Malam Usman Muhammad ya yaba wa al'ummar jihar Kano da suka tsaya cacus suka goyi bayan Abba Kabir, ya yi godiya ga alƙalan da suka tsaya ka'in da na'in wurin tabbatar da gaskiya da adalci.
Saboda abin da ya sa zan tafi, saboda dama na yi alkawari akan cewa idan har Allah sa ya yi wuni a wannan shari'an da yake abin nan ɗin shi, wannan shari'an da yake yi, zan ɗauki daga nan zan tafi a keke zan je wajensa, saboda mutum ne na gari, mutum ne na gari wanda yake da alheri a mutane, kuma mutane da suke son sa, kuma ni dama asali ni ɗan Kano ne.
Daga ƙarshe ya shawarci al'umma da su taya shi da addu'a ganin ya cika wannan alkawari da ya ɗauka na tafiya akan keke daga Damaturu zuwa birnin Kano.
Insha Allah ina riƙe da addu'a Ubangiji, insha Allah addu'a nake, ina ta roƙon Allah, Allah ya san da shi lafiya, in cika alƙawari na wannan da ne zan gaisa da Abba Gida Gida.
Jagora Kwankwaso, ina da sako a wajen shi ma, in naje zan gode masa abinda kan ƙoƙarin da ya yi, saboda shugaban ƙasar namu ma shi ma zan aika masa da godiya saboda ya yi ƙoƙari yadda ya kamata. Kuma kotun kolin nan shi ma ni dama na san insha Allah haka zai aikata, saboda na san ba zai cuce mu ba, kuma ya biya mana bukatan barka da Qur'ani. A dalili wannan zan je wajen Abba Gida Gida, zan je in gasa da shi kawai in shinye burina.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Cibiyoyin yaƙi da cututtuka masu saurin yaɗuwa ga ƙananan yara sun kammala wani shiri mai taken kare lafiyar yara wanda aka soma tun a shekarar 2021, wanda cibiyoyin Pfizer da Care suka gudanar a wannan shekarar. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gamayyar ƙungiyoyin magance cututtuka masu saurin yaɗuwa ga jarirai sabbin haihuwa ga ƙananan yara na Pfizer da CARES ne suka gudanar da wani babban taro na ƙarƙare wani shiri da ya gudana a ƙarƙashinsu. Shirin da aka gudanar da shi a ƙaramar hukumar Bade da ke jihar Yobe. Shirin da waɗannan cibiyoyi suka ɗauki nauyinsa tun daga shekarar 2021 zuwa ƙarshen shekarar 2023. Shirin mai suna CARES Lafiyar Yara, an dai yi masa take ne da hanyoyin rage cututtuka masu gudana a cikin ƙananan yara tare da gano hanyoyin magance su. Gangamin taron da ya gudana a ɗakin taro na otal ɗin R&K da ke jihar Kano ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumomi, masu sarautun gargajiya da ma 'yan jaridu. A yayin taron dai an wallafa wasu fayafayen bidiyo da suke nuna hanyoyin kula da lafiyar jarirai da ma mata masu juna biyu, har ma da yadda za mu kula da ƙananan yaranmu ta yadda za a magance ɗaukan cututtuka da ma yaɗa su tsakanin ƙananan yara.
Shi kuma who is affected and how, waye abin ya shafa kuma ta yaya, wanda a ƙarƙashin shi kuma aka mana magana.
Wanwanke a yi amfani a ƙoƙona cutar, ko kuma a ce kowane mutum da guda ɗaya za mu ci amfani da shi ba, kawai an yi wannan mutum 100 ma ya musu amfani da shi.
The first objective is going to improve on quality of care that children under 5, pregnant women and adolescent girls are receiving. So we've had series of
Daga cikin mahalarta taron akwai shugaban ƙaramar hukumar Bade, Mai Martaba Sarkin Yobe da ya samu wakilci daga magajin garin Bade. Bayan kammala bayyana irin nasarorin da suka cimma a wannan shiri, wasu daga cikin mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu da ma ba da shawarwari ta yadda za a ƙara inganta shirin a nan gaba.
Religious leaders here present, jama'a, salamu alaikum.
I bring you greetings on behalf of the Executive Secretary of the State Primary Care Board and
A ƙarshen taron dai an bayar da kyaututtuka ga waɗannan ƙungiyoyi da mambobinsu waɗanda suka jajirce wajen ganin shirin ya tafi yadda ya kamata a waɗannan shekaru. Kyaututtukan sun fito dai daga hannun shugaban ƙaramar hukumar Bade da magajin garin Bade, sai waɗanda suka amfana da shirin, inda aka raba su ga ma'aikatan waɗannan cibiyoyi ta Pfizer da CARES. Bayan kammala taron dai mun samu tattaunawa da shugaban ƙaramar hukumar Bade, inda ya bayyana mana irin nasarori da ma alfanun da suka samu a ƙarƙashin wannan shiri.
Sunana Ibrahim Babagana. Ta kusan CARE dai gaskiya sun zo Yobe. Kuma a Yobe mun yi sa'a Bade Local Government kaɗai aka ɗauka. Kusan abin da suka zo yi, muna da primary health care centers guda 22. Duka wayannan sun saya musu kayayyaki na aiki. Kama da scanning machine da wayansu abubuwa wanda kusan gaskiya a gwamnatance ba mu da shi. Haka kuma sun sayi magunguna wanda za a ba wa yara wanda suke da ƙasa da shekara 5, sannan kuma mata masu ciki. An kuma horar da ma'aikatanmu da yawa saboda sanin makamar aiki.
Ita ma wata jami'a da ke cikin waɗanda suke kula da wannan tsari ta bayyana mana irin hanyoyin da suka bi har suka cimma nasara.
That the project is ending, the interventions that we have come to introduce will
Taron dai ya samu mahalarta daga jihar Yobe da jihar Kano da sauran sassan jihohin da ke arewaci har ma da kudancin Najeriya. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Mai Martaba Sarkin Jajere Alhaji Hamza Buba Ibn Isa Masho ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantun koyar da karatun Alƙur'ani mai girma. Daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
Lura da cewa ilimi shine hasken rayuwa, sai da ilimi ne ake samun ci gaba, musamman ma ilimin Alkur'ani mai girma. Mai martaba Sarkin Jajere Alhaji Hamza Buba Ibn Isa Masho Mai Jajere ya ja hankulan al'ummomin iyaye da su riƙa sa 'ya'yansu a makarantu, musamman ma na koyon karatun Alkur'ani mai girma, duba da ladan da yake ciki.
Ƙalubale kaɗan daga ciki, a kullum nake faɗa, ko bara ma babban gida mun yi wannan magana. In ka duba ɗalibai da suka yi sauka, galibi yawancinsu mata ne. To su yaranmu maza samari ina suka tsaya, wanda kuma su ne ginshiƙai a dukkan al'umma mai tasowa? Saboda haka ya kamata mu iyayenmu a tsika, kar mu ce yaronmu namiji ya tafi karatun boko, ita mata kuma tunda aure ne ƙarshen da shekara 14 ta je ta karanta Ƙur'ani shikenan ta gama. To abin ba haka yake ba. A gaskiya kowane jinsi na maza da mata, kowa ya kamata a ce ya samu ilimi daidai gwargwado iya iyawansa da iya ƙarfin iyayensa da zai iya.
Da yake nasa ƙarin haske, Dr. Muhammad Dawud, malami a jami'ar jihar Yobe, ya bayyana irin kaɓaki da lada da ke ciki da falala ga wanda ya haddace Alkur'ani mai tsarki.
Wani abun ma da zai ƙara harzuka mutum shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa gobe kiyama idan aka tasamma kiyama aka zo za a shiga gidan aljanna, to za a gaya ma mai shiga gidan aljanna ya karanta Ƙur'ani.
Shi ma shugaban makarantar Mary Palace Babban Gida, Malam Adamu Babban Gida, godiya yi ga dukkanin wanda suka halarci bikin saukar karatun Alkur'ani da ya kammalu a garin Beriri.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa godiya ma Allah shine ya zama kana yawan ibada. Da haka muna ma Allah subhanahu wataala godiya, sannan muna miƙa godiya da jinjina ga mai martaba sarki da kuma shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisa mai wakiltar Tarmawa Local Government. Muna musu godiya da fatan Allah subhanahu wataala ya yi wa rayuwarsu da zuri'arsu albarka.
Muna gode wa Allah kamar yadda yaran nan suka samu wannan karatu a ɗan shekaru ƙalilan. Muna gode wa Allah da fatan Allah ya sa wannan karatu da suka yi ya zama mai albarka a ƙasar nan baki ɗaya.
Su ma dai wasu daga cikin ɗalibai da suka samu saukan sun yi karatu kamar haka.
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
A gaishe da Ado Yaro Gashuwa. Da kuma wannan rahoton na Ado Yaro Gashuwa labaran namu na wannan rana suka kammala. Sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gargaɗi jami'an gwamnatinsa da kuma mambobin majalisar gwamnatin. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen bunƙasa harkar ilimin kiwon lafiya a faɗin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta hana biyan kuɗin fansho ga masu riƙe da muƙaman siyasa. Mai martaba Sarkin Jajere ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantun koyar da karatun Alƙur'ani mai girma. A madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik, ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Foti ke cewa